Shehu Yusufu Makwarari Kano, almajirin Shehu Abdulkadir, Shehu Nasiru Kabara ne, dan Kadiriya ne. Waye dan Kabara ne? Waye dan Kadiriya ne? Waye dan Kadiriya ne? Amma an ka shiga Kano, wa zaka ji dan Kadiriya banda Nasiru Kabara? Shi ma fa za a gana maka gidan sai an yi kwatance. Amma da ka shiga Kano ka ce gidan malam, gidan shi Malam Atiku nake so, yana sako ne, amma sai a ce maka Sanka. Da ka ce gidan Shehu Mai Hula, sai a ce maka hanyar Nasarawa. Wallahi tallahi ba za ka sha wahala ba. Da ka ce gidan Shehu Man Tijjani, sai a ce na yan mota. Amma in dai gidan Bakadire ne, sai ka yi kwatance. Wannan kawai bai isa ba? Ai anan kawai ya isa ka fahimci, ka san Shehu Tijjani, waye Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu. Wallahi shi yasa na ce ko baba bai ba mu tsaraban komai ba, kawai maulidin nan da ya bar mu da shi na Shehu Tijjanin nan. Kuma kaga abin mamaki, ya bar wannan maulidin shi yake yi da shi da Allah, da shi da Allah, bai ɗora ma kowa nauyi ba. In ka kawo fa ni'ima, in baka kawo ba, ba ma bi ni'imati rabbika. Ya ishe shi. Kuma zai gayyato malamai, duk malaman da zai gayyato kuma shi ne zai musu hidima, ba zai ce a ɗaga hula ba. Ba bakon da zai zo nan baba ya ce a ɗaga hula. Na ya yi mana wayo, duk ya kwashe albarkanmu ya tafi. Mu muna ganin kamar wai baba yana ba kan shi wahala. Gashi ya tafi, ya tafi da abin shi, ya ci nashi, ya ci na Shehu Tijjani, ya ci namu. Ashe mu ba za mu farka ba mu yi tunani? In fa shehin ka na maka hidima ba, kai yake kwara fa. Kar ka ɗauka bai da wayo ne. Yanzu kamar a yi ba ko halifa ya ɗauki hidima ya ba bakon, ya cuce ku ne. Domin duk abin da bakon zai samu na farin ciki, duk abin da bakon zai faɗa na addu'a, in zai sauka a kanku, kan shi ne zai sauka. Domin shi ne ya sa masaki, shi ya karɓi hidima, ya karɓi hidima, ya karɓa. Saboda haka wallahi yan uwa, mu muna faɗin wannan ne iyakan gaskiyan mu kenan kawai. Tallahi in muka sa baba a gaba, Allah ya wato Ubangiji da kake jin ana ce mashi al'adami alhakimu, yayi ma ko ina adalci, yayi ma ko ina hikima. Wallahi in kana neman Shehu Ibrahim, kana neman Shehu Tijjani, kana nan halaran baka sa Shehu Shu'aibu a gaba ba, wallahi sai kai asara. Baba shine Shehu Ibrahim ɗinka, baba shine Shehu Tijjaninka. Ni ma halaran da nake, shehi na shine Shehu Ibrahim ɗina, shine Shehu Tijjani ɗina. Shikenan, wallahi sai ka zauna. Halifatu shehi man bi shehi siratuhu. Wallahi mun ɗabi'antu da ɗabi'a irin na irin waɗannan da Allah ya bamu. Baba ba mai kwaɗayi ba ne, baba ba mai zubar da mutunci ba ne. Baba na da hushi, amma fa banda inda bai kamata ba. Wannan kaga ma ya isa kawai. Baba mai son girman kai ba ne, ba mai son girma ba ne. Ko kai ka juya da shi, baya son girma. Ga kuma girman Allah ya bashi, amma ba ita yake yi ba. In ya ganka kai ka bashi girma, sai ya ɗauki girman shi da naka, sai ya haɗa ya ɗora a kan shi ya baka. To ba za a ce me yasa? Ai wannan duk ɗabi'a an ka dubi halin baba har yau, in yana duba tarihi, ba ɗabi'an da ya rage bai ɗauka ba na Annabi Shu'aibu. Dama ai al'ismu mu'assiratu, haka Larabawa suka ce. Duk wanda kaga an sa mashi suna, in ka bi shi sai kaga yana da wani yanki na rabon wannan mai suna. Kowa da ka gani, ka je ka bi tarihin Annabi Shu'aibu ka gani. Ba shi ya taimaki Annabi Musa ba, ya tsirar da shi har ya ba shi mata. To saboda haka ga mu dai nan, yawanci waɗannan yaran duka yawanci ba su san baba ba, sai dai labari kawai ana cin albarkacinsa. To ba kwa samun ku ɗan ji irin wannan ɗan tarihi in ba ni na zo mai ɗan karambani haka ba. Eh, to mu za mu gaya muku gaskiya. Wallahi tallahi, wanda ya zo nan gidan, kaga nan gidan da ka zo, wallahi Kaulaha ne nan gidan. Ko ana rububi za a je Kaulaha, ka ce ba za ne ba. In za a je ziyaran Shehu Ibrahim, shiga raudan baba, Shehu Ibrahim ɗinka kenan. In ka tafi Kaulaha baka bi ta nan ba, wallahi ko ka ji Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Wallahi Shehu Ibrahim ba zai karɓe ka ba. Ga Shehu Ibrahim ɗinka nan.